Halitta ya ba shi darajar da babu kamarta cikin talikai gaba ɗaya. Babu mai darajar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abun gaskatawa. So da haka da abin da za mu yi ya zama lalle ilalla tilas mai koyi da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi. Saboda haka shine mai karantarwa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kaga tunda littafin Allah ya buɗe shi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ikaratu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, Allah kenan. Allah khalaqal insana min alaq, shi halitta al-insana mutum min alaqin, daga gudan jini mai rataya a jikin mahaifa. Gwaninta sai Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mani ɗin nan ba majinar mani, duk cikin mun nan wanda ya taba shi sai jikinsa ya yi tsam, in baka wanke ba ranka baya kwantawa. To sai ya zamanto dukkan mu ɗin nan daga mani din. Maniyin nan an diga shi zai zauna a cikin mahaifiyar mutum a mahaifarta wanda Allah ya nufa ya halitta 40 yawman nutfa, ya kwana 40 yana majinar mani, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, sannan sai ya rikide ya koma gudan jini mai makalewa ya rataya a jikin mahaifa ɗin, mithla zalika, gwargwadon wancan kwanaki 40, 40 biyu. Thumma yakunu mudghatan mithla zalik, sannan ɗan adam ya rikide ya koma kuma tsoka wacce inda za a sa a baki za a iya taunawa, shi ma kwatankwacin kwana 40 ɗin. To daga nan sai Allah ya fitar da halittar ɗan adam. In namiji yake so ya sa shi namiji, in mace ce ya yi ta mace, in dogo a nan dai za a yi shi dogon, in gajere gajere, in fari fari, in baki baki, in mai haƙuri mai haƙuri, in mai fusata mai fusata. Ba a nan ma abin ya tsaya ba, hatta sana'ar da kowa zai yi, tun da aka hura mutum rai, to mai tafsiri ne, to mai tafsiri ne. Idan gogaggen malamin fikihu ne, to gogaggen malamin fikihu ne, Allah ya tanada wannan sai ya yi haka. In injiniya ne na gini, sai an gaya masa, sai an sa masa sana'ar da zai yi. Idan mai hada injina ne, sai ya sani. Idan alkali ne, sai za a sa shi a cikin sana'ar da zai yi. In zai yi dukiya mashasha zai yi. In zai zo ya gama zaman duniya yana wa wani shara ne ma, to za a rubuta. Sannan kuma ba wai ana auna wane ya fi wane kuɗi, ko wane ya fi wane shekaru, ko wane ya fi wane gata ko asali ko menene ba. Kamar dai yadda nake nanata muku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna zaman duniya, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffiyakum iyyaha, faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Wannan zaman duniyar mai farko mai ƙarshe, mun ga yadda yini yake gudu, mun ga yadda wata yake gudu, mun ga yadda shekara kwana ce take gudu. To ba wai wane ya girma wa wane, wane ya shekara kaza, duk ba shi yake aunawa ba. Inna ma hiya a'malukum, iyaka ayyukanku ne ake aunawa. Wanda ya da kyau a rubuta yayi mai kyau, a bashi lada ninkin ba ninkin. Wanda ya mugun aiki a rubuta yayi mummuna, amma sabila da soyayyar da Allah yake mana mu halittarsa, sai cin wajen laifin ne A rubuta mutum ya yi ɗaya tak. In wajen ladan ne ce karan farko ku rubuta 10. Idan na ɗaga addini ne bugu ɗaya a rubuta lada 700. Idan a watan Ramadana ne duk abin da kai guda ɗaya a ninka shi biyu. To ka gani ya jama'a, Allah na tausayin mu. Allah baya son mu wahala, Allah baya son mu halaka. Ba ma sai kai wani dogon tunani ba. Auna rahama da jin kai ta Ubangiji a iya ma tunaninka kawai. Zai fito maka fili rahamar Allah ta rinjaye azabarsa. Da menene? A gidan ku nawa ne? Wataƙila ka ce ku 20 ko ku 30 ko ku 10. To a shekara nan ta bara da ta wuce, so nawa kuka kwana ba ku ɗora abinci ba? Shekara dai kwana 300 ne da kwana 54. A shekarar gaba ɗaya yaushe ne wuya ta wuya, talauci ya talauci, kukin ta kukin, ka duba gaba da baya, kudu da arewa, gabar da yamma, ba ku da komai, ba ruwa, ba abinci, ba kaza. A cikin shekarar gaba ɗaya wannan kwana 354 ɗin, kun kwana nawa ba ku da komai? Sai ka ga da wuya ma watakila ma shekara ta ƙare kullum kunci. Kuma ba dan Allah ya bayar ba, ba sai a kwana haka ɗin ba. To kaga a ba mutum abinci, a ba mutum abin sha, a sa ya kwana lafiya a gidan da yake, ai wajen tausayin Ubangiji ne da jin kansa. To kaga shi ya fi yawa. Wajen wahala ka rasa ta inda za ka bullo, wahala kan wahala, nan ne kaɗan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ya ku bayi, in kuka ce za ku kidaya ni'imomi na Ubangiji, ba fa za ku iya sanin jimlar ta ku ce guda kaza ba ce, ta fi gaban haka. Alhamdulillah ala ni'matil khalqi wal imani wal islam. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, muna yabo, muna godiya. Ni'imominka muna ikirari sun fi gaban kidayawa, wanda rufin asiri da kai mana. Wataƙila mu da yanzu ba mutane ba ne. Amma za a halitta ka ce ɗiya ba ce ɗiya ba ce. In marmara Ubangiji ya nufi ya halitta mutum ba marmara ba, sai suna marmara. To ka duba duk halittar nan da Ubangiji mu sai Allah ya zaɓe mu sai ya yi mu mutane. Alhamdulillah. Wanda yake ya fifita mu da ilimi tun ubanmu na farko, sai da Allah ya bashi ɗaukaka da ilimi hatta akan mala'iku. Shine ubanmu Annabi Adamu alaihi salam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talibai. Sannan har yanzu dubo rahamar Allah. Shin wai kai daga bara zuwa bana, yaushe ne ciwo ya daka ka, aka kwana a kanka baka san wanda yake kanka ba? A cikin kwana 300 nan da 54, so nawa ne aka kwana a kanka? Wato numfashinka na kaiwa yana kawowa, sai ka ga watakila ba a yi ba ko so ɗaya. Allah mai tausayi, muka shafe shekarar lami lafiya, wani sai mura ko zazzabi ko kuma mutum ya kwanta ce ya magani. Kaza ita gajiyar ma iri-iri ce, ta kowa daban. Wani gwanin magana a cikin masu adabin Hausa ya ce wani zai sauka a mota, a yi maza ba shi guri, ya ce a ce Alhaji ya gaji, da Allah ku ba shi guri ya kwanta ya huta, ya gaji. Menene ya sauka daga mota mai kyakkyawan sufurin, tana sama tana ƙasa, amma ya gaji. Wani kuma sai a taru mutum biyu ko uku a ce to a ɗora masa buhun masara. Bayan an ɗora masa ya miƙe a ce to ya ka ji daɗi? Ya ce na ji daɗi. Kuma duk mutane ne. Ko ba haka ba ya jama'a?
Allah ya saka da alkhairi.
Dan Allah jama'a mu riƙa nutsuwa. Kar mu riƙa mantawa da arzikin da Allah ya mana.
Ya ku makiyaya, ku gode Allah.